Jama'a masu kallon, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja shi ne ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shine wanda a kodayaushe kan yi ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suke faruwa a cikin ƙwarar birnin tarayya Abuja da kuma kewaye. Bangaren zamantakewa, tattalin arziki, wanda kuma wani lokutan muka gayyato maza da mata, wato matasa, domin tattauna da su akan abin da ya shafi a wato harkokin siyasa. Wanda kuma cikin ikon Allah yau a cikin shirin namu mun amshi bakuncin shugaban ƙungiyar wato Haifan, wato ƙungiyar nan ta manoma wanda kuma take da manoma kai domin ganin wato sun zabura, sannan kuma ƙungiya ce wanda take ƙoƙarin ganin wato ta samar da abinci a wato a ƙasa. Wanda kuma kafin shirin namu ya ci gaba, sannan mu shigo da bakon namu, yanzu za mu ɗan ji lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Jama'a masu kallon, barkamu da daga hudawa daga hutun daga lokaci. Kamar da saura gabata cewa a cikin shirin namu mun amshi bakuncin wato shugaban ƙungiyar manoma ta Hima Youth Farmers Association of Nigeria, wato Haifan, a wanda muna tare da shi wato a daidai wannan lokaci. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Comrade Ahmad Yusuf. Comrade, muna maka barka da zuwa. Da fatan an iso lafiya. A to duba da cewa zamu kalli aikace-aikace ita wannan ƙungiya ya hada da nomar damuna ne da kuma wato noman rani. Shin a daidai wannan lokaci a game da ƙoƙarin wato tallafa manoma da ba su shawarwari, ina kwana a game da wato noman rani a wannan lokaci?
To alhamdulillah, kaman yadda muka sani da ba kuma haka harkar noma take tafiya yanzu a Nigeria. In aka saya ma ta jan arewa, mun ci baya sosai. Na farko kaga manomi suna koke-koke, kayan abinci sun sauko, kuma kayan da za a yi noma da shi kamar su taki, su iri, su magani, su power tiller da abubuwa da water pump da kagan kuɗinsu sun yi sama. To aka salika mu abin da muke dubawa a nan wajen, gwamnati bai shirya taimaka ma talaka ba, gwamnati bai shirya taimaka ma manomi ba. Wannan satin zuwa satin da ya wuce muka ji wai minista ya je Birnin Kebbi yana raba kayan noman rani a wannan lokacin. Wane noman rani za a yi a yanzu? Ai ba yanzu ya kamata a ce zai tashi shi kai kana minista, babban minista na jiha na Najeriya gabaki ɗaya, a ce yanzu kai ka shiga Birnin Kebbi domin ka ba su kayan noma na rani. Wane noman rani za su yi? Na farko kenan. Na biyu, ina roƙon gwamnati su ji tsoron Allah, su minista su ji tsoron Allah, su kuma su director su ma su ji tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya tambaye su ranar gobe kiyama. Idan sun doko kaya sun baka, misali yanzu in za ka yi noma, abu na farko da ake buƙata, ana so wannan ya zama tantancewa mai kyau ne sosai a hannunka, ine iri. To duk yawanci irin da suke badawa duk sun yi expire. Iri ne wanda aka tara tun zamanin Buhari.
To me ke kawo haka?
To ba su bayar ba, sun hana, sai yanzu da suka fito da shi. Wannan irin an ba da ita a Neja, an ba da ita a Jigawa, an ba da ita a Gombe, an ba da ita a Bauchi, an ba da ita a Katsina, an ba da ita a Kano, an ba da ita a Kwara, an ba da ita a Benue, an ba da ita a Kogi. Gasu gasu nan dai, iri ne na gaske. Inda cewa a wannan lokacin nan sun fito da wannan irin sun ba manomin gaskiya, sun fito sun yi aiki da wannan iri da ma kila ma Wannan maganar da ake faɗa da cewa wai an je ana shigo mana da abinci, kayan abinci sun yi arha da sauransu, manomi ba su samu riba ba da sauransu, da kila ma ba za ta faru ba.
yadda ya kamata,
Saboda me yasa nake faɗi wannan maganan? Ni na karɓa a cikin iri ɗin nan, na siya a ciki. Yanzu haka na jibga su jibgan a store, saboda duk yanda ka bi da shi bai tsira. Wallahi bai yi. Daga baya, bayan da muka kashe kuɗi, muka kashe lokacinmu, ne muka je muka nema wani iri daban muka siya. To idan iri bai yi ba, ta yaya abinci zai tashi? Abin da ka shuka in bai fito ba, ai kaga an samu matsala, kuma ka kashe kuɗi. Sai yasa na ce da minista, ba ni da perm sec. Perm sec ai shi aikinsa daban ne. Amma ka gan minista, ka gan directors, waɗannan mutanen nan su ji tsoron Allah. Wallahi su ji tsoron Allah.
Amma ba ganin suna iyaka bakin ƙoƙarin su?
Ba wani iyaka bakin ƙoƙarin da zan ce maka suna yi a nan wajen, babu shi. Wani ya ce maka gashi nan.
To amma wannan shirin taɓa ji kamar kana yaba ma minista.
Eh, to ai yaba wa minista, ban taba yaba wa minista ba. Ni abin da na taba fitowa ma na zo na faɗi a nan wajen ne, na ce Nigeria ai mutum miliyan 200 da wani abu ne. In ka tuna, na ce minista ya je jihar Borno, ya je jihansa, local government din shi a wannan lokacin nan yana ba da wai mutum 1,000 kayan noma. Wannan mutum 1,000 sun isa su yi noman da Najeriya zai ci ne? Babu. Number one kenan. Number two, kwana nan kwanaki shekara nan da ya wuce, tsakanin Disamba, ya je Disamba Borno, ya je kaddama da noman alkama na mutum 80,000. Ina aka yi noman alkama din yau? Ai alkama, ka ce za ka yi noman alkama, kafin ma wannan lokacin na da minista ya je yana kaddamar da wannan noman alkama ɗin nan, ya kamata a ce duk kayan alkama ga baki ɗaya da jaran gona da waye-waye an gama yin ta. Tun da shi ba kamar shinkafa ba ne, yana da lokacin da shi musamman in baka riga ka shuka ta ba, to duk abin da ka zo ka yi daga baya duk a banza ne. To a wannan lokacin ma su minista su fito da record ɗinsu ko awarding letter ma na wanda za su kawo kayan da za a yi wannan noman ma, ai ba su ba da ba.
To me yasa?
To ai su za a tambaya, su ya kamata a nema a tambaye su. Mu muna jagora manomi ne na kasa ga baki ɗaya, muna jagora matasa ne, su fasan da wannan maganan. Matasan nan idan sun ga wani abu ba daidai ba, mu kan sai suke fara kira su gaya mana, su ce ga matsala nan, ga matsala nan. Amma ko ka je wajen minista yanzu, za a gan wai wani SA, wani waye, wani waye, duk wanda ba su san aiki ba, su ne za su tsaya a gabanka.
Eh, ma'ana wanda kafin ka ga minista ba kamar doka ne na aiki sai ka cika sharaɗai ba kafin ka ga minista?
Doka na aiki, shi minista yanzu ya kamata a tambaye shi me ya shirya ma, menene ya shirya ma noma.
To amma ba kallon a lokacin sa ne za a ce aka samu wannan nasaran na wato sauƙin amfanin gona, wanda talakawa sun ɗauki dogon lokaci suna kokawa da amfanin gona ya tsada?
Na koro, abin da nake so ka gane, saukin abinci da aka samu, an samu gwamnati ne wanda ya san me yake yi. Sai Allah kuma ya zo ya samu kuma ya tara wasu mutane kuma a karkashinsa, sai boko amma ba practical.
Na'am.
Ka fahimci maganar nan ko? Boko ne kawai ba practical.
Tsaban takardu ne.
Takardun banza. Takardu zai baka abinci? Kana ji na? Shi ne ya duba already an riga yin fail. Na gaya maka, na farko da aka kaddama da noman alkama a wannan gwamnatin, ai duk muna wajen a Jigawa. Shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, da ya ganda cewa za a kwata masa tafiyansa da rawansa, ine ya wuf da wuri ya buɗe boda, ya ce a shigo da abinci. Na koro, in ba da an shigo da abinci ba, Wallahi babu yanda za a yi abinci araha a kasan nan. Wannan da ake magana cewa shinkafa a wannan lokacin na 100,000 ko 90,000 da wani abu buhu guda ɗaya, da yanzu muna sai a shinkafa kusa 200,000 yanzu. Sabida bara gaya maka, tsakaninmu da Allah, kama karya ne kawai duk abin da zaka gan wai agric zai ce wai ya fito da shi, sai dai ban san yanzu wannan take-taken rawan da suke yanzu ba ne. Kuma duk wani take-taken rawan da za a yanzu, sai dai a ce maka an yi planning for wet season, that is damina kenan. Amma noman rani wanda zai taimake mu, ba wani provision da zan ce maka an ajiye shi a kasa. Na farko, su daina yaudara ɗan Najeriya cewa za mu ba da tallafi, za mu taimaka, mu ba da subsidy, ka biya 50%, ka biya 35%. A'a, ba ma so, ba ma so.
Me kuke so to?
Abin da muke so, su ba mu bashin noma, su riƙe mu akan bashin noman nan da aka ba mu. Mu ba ma so wannan, duk wannan 419 ne na yan director na Ministry of Agric.
To akwai rashin gaskiya cikin lamarin.
Saboda dalili, sun baka da hannun dama, za su karɓa da hannun hagu. Ni na ce maka ina ciki wanda suka raba kaya, muka je na witnesses inda ake raba kaya na wannan fish ɗin nan da su Buba suke yi. Wallahi tallahi na koro, ni ina da video dina, ina da duk hujjoji na wanda zan fito masa da shi kwarar. In ka zo, kayan da ake saidawa, wallahi tallahi, a 100,000 a kasuwa, sun sa shi a 200,000. Sannan kuma za su ce gwamnati ya biya maka naira 100,000, ka kawo 100,000. A wannan 100,000n, in ka je kasuwan ma sai ka samu sauƙi fiye da abin da suke nunawa cewa suka maka subsidize din.
To Fiye da na wajen nasu.
Ka fahimci maganar nan aiko? To manomi sai suka duba sunanmu ya fito, wani ya taka, Allah kaɗai sai daga inda ya taka ya zo nan wajen, yana gani zai samu sauƙi, ya zo, yana zuwa wajen ya gan kayan da aka ajiye masa a kasa, ai to ba amfani da zai masa wannan. Sai a doki naira 10,000, 20,000, sai a bashi, zai yi signing da sauransu, duk na da shi, sai ya signing da sauransu, sai ya juya ya tafi, a bashi naira 10,000.
To shi minista ya san da wannan abu?
A ba shi ya kafa mutanen ba? Ai kafin ka ce ni sai yasa na ce maka ba soki wannan maganan. Idan minista zai karanta wannan magana ya ce shi bai san da wannan abun ba, to na yarda bai san da shi ba. Amma abin da nake so da su, abin da nake so da su, su daina yaudara manomi, su daina yaudara Najeriya cewa muna ba ku tallafi. Ba wani tallafi, babu shi.
Wato da
Dalili, duk irin da suke badawa kaf, ina gaya maka, duk irin da suke badawa na shinkafa kaf, duk iri ne wanda Buhari ya ajiye da suka expire. Idan kuma sun karanta wannan maganan, su fito da panel ɗinsu, gani ga su, mu dinga buɗe store by store wanda muka da shi na arewacin Najeriya, ina nuna masu irin da suke badawa. Sai ni da su kuma da breeder ɗinsu da duk wanda suka gani sun kware a kan harkar noma a cikin wannan ministry ɗin, sai mu saya, sai mu dasa shi a kasa, sai mu gani ko zai tashi. Idan bashi aka bani na noma, na riga na satin da an bani bashi na noma, dole in koma gona. Ba irin bashin da aka bayar da in aka baka da hannun hagu sai a karɓa da hannun dama. Mana ni na gani ne a CBN, shi yasa Emefiele a matsala yau. Idan za su baka 1 billion na noma, za su ce ka dawo da 500 million immediately, ka biya kenan, saboda yana cikin doka na Anchor Borrower. Sai sa Anchor Borrower ya zama fail. 419 din ma yana na a cikin CBN a lokacin. Su kuma 'yan Commodity Association, su kuma bayan da suka yi da an masu haka, su ma tun da dama su ma ba wai sun shirya za su yi noman ba ne na gaske ba su ma. Inda gwamnati zai bi diddigi yadda ya kamata, ya kamata su bi doka. In ba ka da daman fili na noma, the farmers wanda in aka bincika da gaske, wannan ban Allah ɗin nan, in aka je local government din kaza, tabbas yana da filin noma, yana da kuma manomi a nan wajen nan. Sannan sai a baka wannan bashi na, sai a dinga monitoring ɗinka, a ce ka shiga gona ka je ka aiki.
In dai ba aka yi ba, duk wannan kama karyan nan, to baran tambaye ka mana, Lokoro, ina kake shekara nan da ta wuce? Asiwaju da kanshi da minista ɗin nan da kake magana suka je nan Kwali, suka je suka kaddama da tractor 2000 pieces.
Kwalin nan Abuja?
Ƙwarai. Suka kaddama da knapsack sprayer, waye waye, duk kayan mechanized na noma a Nigeria. Suka kaddama da ita a nan wajen. Aka kuma tabbatar mana da cewa za a ba da taki wajen 200 biliyan naira na Nigeria. Yanzu ba an wuce noman rani ba? Ina ka gan tractor din? Ina ka gan taki? Takin da aka bamu da wanda mu mutane na sun ansa, wanda kuma wanda suka ansa ɗin nan wanda za su amfani da shi ne. Akwai kuma wanda daga nan Abuja suka saka sunansu, su ba manomi ba ne, ba komai ba ne, ba kowa ba ne su ba, an ba su su je su saida ma manoma kuma waɗannan kayayyakin nan. Ka fahimci maganan nan ko? To ina kayan suke yanzu? Shi Asiwaju ma ya kamata ya tambayi minista.
To wannan turka-turka da ake, ina makomar su kuma asalin manoma da suke can ƙasa? Ma'ana, ina makomar su asalin manoma wanda suke can ƙasa? Wannan tsare-tsaren yana zuwa gare su koko abin yakan tsaya ne gurin wanda suke rubuta takardu?
Shi ne ka gaya ma, na ce yanzu su fito su gaya mana taraktor da shugaban kasa ya kaddama da ita a nan Kwali, mutum na aka ba? Ai mu manomi ne, muna jagora manomi ne a arewacin Najeriya da yau duk inda ka shiga, wallahi tallahi, inda ka shiga, inda ana noma wajen, ka ce Himma, inda arewacin Najeriya ne, ba zan iya faɗa kudancin Najeriya ba, amma da arewacin Najeriya ne, duk inda ka shiga, wallahi ka ce Himma, an san Himma. Ko ba haka ba ne? Gudana suka ba ƙungiya, gudana suka ba manomin? Menene dokoki ma tukunan da za a ba da tractor din ma babu shi. Tun ranar da aka kaddama da tractor ɗin, tun daga wannan wajen tractor ɗin ya zama abun banza, ya zama labari, ba magana, ba komai, sai suru. Yanzu muna February, Lokoro, kana maganar noman rani a February, wanda duk wani noman rani da kayan da zai kamata a ba da tun daga Disamba ayas ya kamata a ce an gama duka wadana, an gama raba kayan noman ma, duk wani allocation na noman rani ga baki da an gama rabawa a Disamba. Ya kamata a ce yanzu gwamnati abin da yake buƙata yanzu, menene result kayan da na baku, menene result kuɗin da na baku? Shi ne ya kamata gwamnati yana bibiya yanzu. Amma wai ka ji abin kunya, wai sai yanzu Abukari yake zuwa Birnin Kebbi yana raba kayan noma wai na rani.
To amma Ba kallon raban shi fa alkhairi da a ce kuma ba kai
Alkhairi na ina? Dama ka riga ka san da cewa ka kawo kayan nan ne, in ma akwai masu kyau a ciki, ka kawo agent ɗinka da za su karɓa kayan nan kuma su saida ne, tunda ba zai ma manoman amfani ba. Sun riga sun yi nisa da aikinsu. Me za su yi da irin ka? Irin na farkon ka ba su ma ba germinating zai yi ba. Na biyu kuma, kayan da ka kawo ɗin nan ya riga ya zama masu late, wani ma ya fara harvesting yanzu. Ai harvest ake yanzu, harvest ake yanzu. An yi na farko na rani, yanzu na biyu ake yanzu.
To duk irin waɗannan kalubalen da suke faruwa, kana kallon rashin iya shugabanci ke haka ko rashin tsari?
Ai ni abin da nake dubawa a wannan irin wannan sare-saren nan, sare-sare ne na kawai dama kare a ce ba mu yi ba. Eh, bara mu yi wani abu mu dai nuna wa duniya, kare a ce ba mu yi ba. Ko da gobe an zo an faɗa, sai a nuna cewa ai an yi a nan wajen. Kama karya ne. Ni ba wai ina wai kwata gwamnati ba ne, ina ƙoƙarin gaya ma gwamnati tsakanina da Allah gaskiya abin da ya kamata su yi mana, su yi mana.
Da kuma shawari.
Ba sa mana adalci. Manoman na ba sa mana adalci, gwamnati ba sa ma mu manomi adalci. Na ce maka Nokoro, in dai da gaske ne gwamnati yake sance da cewa wai su sun je sun siya kaya sun kawo maka, a'a, su ajiye shi a gefe, su kira ƙungiyoyin. Yanzu na ma ji wata labari ma an ce National Agricultural Development Fund yana nan yana zo ya ba da kaya a Motro Afan. Waye Afan yanzu? Su waye Afan?
AFAN da ya rabu biyu, minista ya kasa komai akan AFAN? Inda gaske suke, ai shi minista shi yake da dama akan AFAN. Me yasa bai dakatar da dukkan shugabannin da suka ce ni ne shugaba, wancan yana ce shi ne shugaba, wancan yana ce, kullum ana zuwa kotu, sannan kuma suka ce wai ka doki kayan al'umma, mutanen da ba su jitu ba, mutanen da ba ma san waye ne shugaba a cikinsu ba, suka ce wai ka ɗauki kayan al'umma yau ka ba su, ka ce wai su je su raba ma manomi? Tsakanina da Allah, ai wannan bai yi ba. In har za a yi akan, ya kamata minista ya yi aikinsa na farko, ya kira mutane AFAN, ya soke dukansu, ya ce a je a sake yin zaɓe. Ko kuma ai yana da dama, yana da ƙarfin da zai iya kafa ko da acting ne tukunan, ya ci gaba da aiki, ko ba haka Ko ba haka ba ne?
ba ne? Mu'amala da su.
Amma yanzu ka doko kaya ka ce wai National Agricultural Development Fund za a ba AFAN kaya ya je raba ma manoma. To waye ne shugaban AFAN? Kabiru ne ko kuma Mudi ne? Waye ne shugaban AFAN? Mu har yanzu ba mu san waye shugaban AFAN ɗin nan ba, ko ba haka ba ne? Tunda Kabiru ai bai sauka ba.
Na'am, idan muka koma wani ɓangaren, Mr. President, a game da abin da ya shafi shugaban ci gaban wato noma a Najeriya, har yanzu dai kamar na ce maka a tambayan farko, 'yan Najeriya suna ci gaba da kokawa duba da cewar yanzu ana approaching din a rainy season nan da wasu 'yan watanni. Kana kallon cewar in har gwamnati bata ɗauki mataki ba, duba da yadda manoma suke kallon bana kamar sun yi asara saboda saukan farashin kayan amfanin gona, kana ganin hakan zai karfa musu gwiwa ko damuna mai zuwa su ƙara jajiwa su yi noma kuwa?
A to, ai dole, ai noma ya zama mana ai abin da muka gada ne, abin ai gadonmu ne, ko ba haka ba? Ko gwamnati ya so ko bai so ba, mutane za su yi nomansu. Amma abin da muke gaya masu, alkawarin da suka ma mutanenmu, wanda lokacin da aka kafa, aka fara siyasa, suka fara kamfe na siyasa, suka dinga tattara mutanenmu, talakawanmu wanda suka karkara, suka riga yin town hall meeting ko ta ina akan harkan noma a Nigeria. Alkawarin da suka yi ba su cika ba. Alkawarin nan, Asiwaju da kanshi ya faɗa, ya ce taki zai sauko, sannan kuma zai ba da tattalin, zai ba da tallafi sosai daga ɓangaren noma. Mu a gaya mana, na ce maka bayan wannan program na fish ɗin nan da aka yi magana a nan wajen su Buba, wanda Buba wani director, assistant director ne ko deputy director, wani dan gara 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 haka, in ka gan shi zaka gan jikin shi gara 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 kamar yana shan wani abu ma, waye san masa, za a gan shi yana wuri haka. In ba ni da wannan program din, ba inda aka yi wani program tun shekara 2, tun da Buhari ya sauka, ba inda aka yi program da gwamnati zai iya nuna cewa ƙwarai da gaske wannan program mu muka kawo ta muka yi shi. Duk kama karya ne na koro. Ni ina gaya maka gaskiya, ba abin da ya fi mu gaya maka mu gaskiya. Idan Asiwaju shi shugaban kasan bai san da wannan maganan ba, gara ya je kunninsa ya san abin da yake faruwa. Mutanen da yawa alkawari da cewa za a taimake su, babu shi. Mu ba ma so a riga ba mu buhu shinkafa guda guda yadda ake raba buhu shinkafa a cikin azumi. A ba mutanen mu aikin da za su iya samu su ma su taimaki yan uwansu, su taimaki abokanansu muka ce. Mutum da yake noma hekta guda, idan ka taimake shi yana noma hekta 3 ko 4, kaga ai ka kara mai tafiya. Akwai wasu nauyi abubuwa wanda shi ma zai dawo yana doka wanda bai iya dokansu da, kagan ya rage ma gwamnati matsala kenan. Amma mutum da yake noma hekta guda ya dawo 100 by 100 kawai yake yi, in ya yi shi don kawai ya samu abin da zai ci da shi da iyalinsa. Yanzu za ka je waje wannan ka ce maka taimako na koro? Babu wannan magana, ko ba haka ba ne? Bai ma taimaki kan shi ba.
Shawaran ka yanzu ga gwamnati?
Shawara dina da gwamnati yi ne su canja wannan tsarin da suke tafiya da shi kusa shekara 2 yanzu. Asiwaju har yanzu ba zan ki faɗa ba, Asiwaju ya yi a kokarinsa.
Kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun daga lokaci. Idan muka da shirin namu zai tura masu kallon ila yau.
Kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin shi namu na Abuja a Yau da ke zuwa muku a daidai lokaci. Kun ga yadda muke tattaunawa da wato manomi sannan kuma jagoran manoma, wato Ahmad Yusuf, wanda shine shugaban ƙungiyar manoma ta Haifan ta ƙasa a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, yanzu kafin shirin namu ya ci gaba, za mu je wani lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri na wato Abuja a Yau da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Comrade, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar kana magana ne, zaka iya ci gaba.
Na'am. To, ni Asiwaju tsakanina da Allah ya kokarinsa ya yi. Number one, yadda waɗannan cabinet ɗin nan da ne ka faɗi a kan cewa suna tafiya da harkar noma a Najeriya wanda bai dace ba, yadda suka doko aiki tun daga farko har ma aka zo ma ana sai shinkafa kusa 100,000, Asiwaju ya duba mafitansa, ai su 'yan kudu ne. Su kuma ba su kware a noman nan ba kamar mu ba a arewacin Najeriya ba. Ya gan mafitansa ine je shigo da abinci, talaka ya samu sauƙi cin abinci tukunnan. To ai sai sa na ce Asiwaju ya yi ƙoƙari da ya kawo har muka samu sauƙin cin abincin nan. Amma ina kuɗaɗen da kullum ana budgeting ne wai ana sawa a agric da sauransu, wai me ake yi da kuɗin nan? Kullum minista ya fito ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk ba mu gani ba. Ko irin abin da ya taba faru ne a lokacin Buhari da aka ce Nigeria Airway an yi commission din shi a nan birnin tarayya Abuja, a sai banner aka sa a jikin jirgi. Daga kawai aka ajiye, aka wanke jirgin nan, kowa ya juye, sai muka ga aka kware, a sai Ethiopia Airline ne aka kawo mana, aka a matsayin Nigeria Airline kawai an sa mana banner kawai na Nigeria ne a jikin shi.
Ashe ba gaskiya ba ne.
Ko irinsa ne wannan shi ma. Dalili, ya kamata minista, kai ai kai minista, kai kana serving al'umma ne, ba gidanka kake serving ba, ba a jihunka aka ce ka zo ka yi serving ba, ba mutanen da za su zo su saya maka takarar gwamna a Maiduguri aka ce ka zo ka yi serving Abuja ba. An ce ka yi serving al'ummar Najeriya ne. Al'ummar Najeriya ɗin nan kuwa ya kamata ka san me ya kamata ka yi masu. Ka yi boko kamar yadda na faɗa tun daga farko, ta boko kake bi. A wannan bokon da ka yi, ina gani duk wanda ya je, ai da an aka ce mutum ya je boko ko kasan waje, ai ana tunanin ya dawo zai taimake wanda suke gida ne ai ko? Saboda ya je ya samu ilimi ya dawo. To yanzu a yau muna magana mechanized farming a Nigeria. Shi minista ya fito ya gaya mana, ya gwada mana ina ne mechanized farming din ma yake aiki na gwamnati din ma yanzu a Nigeria. How many farmers, farmers guda nawa ne suka san ma'ana mechanized farming ɗin nan? Cin baya ne ma Nigeria yana magana mechanized farming a yanda Allah ya dokaka mutum daga farko a harkar noma a duniya. Tun daga farko. Ya kamata yanzu muna magana digital farming ne a Nigeria. Amma har yanzu mechanized farming ɗin nan ma an kasa daidaita shi. Yanzu na ce ka tambaye minista, ba ma sai ka tambaye shi ba. Ai zance wai ka tambaye shi ma ai cin baya ne. Fata yawunka kake. Kamar mutum bai da aikin yi ne. In ka je ka tambaye shi, ka ce me ya shirya ma noman damina. Noman rani last week, last 2 weeks sai je yana raba kaya a Birnin Kebbi. Na waye? Noman rani? Sai a zo
kuma ba ga manoman su suna farin ciki ba ne.
A farin ciki na me? Ba asalin manomi ba ne, na gaya maka gaskiya.
Ai Kebbi ko akwai manoma.
Ah, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka bar wannan maganar lokoro.
Duk sance minista ya je yana raba taki, yana raba kaya, yana raba wannan, yana raba wannan. Harkar noma a Nigeria a cire shi daga hannun 'yan siyasa, a ba asalin manomin na gaske. A daina yaudara ɗan Nigeria ko mu 'yan arewa, mu matasa, matanmu, a daina yaudara mu a ce ga kaya nan za a baku ko kuma an baku. Bayan mutum da aka ba, ana bashi wannan kayan, zai kwanari din shi ya je ya saida, yake nan magana ya kare. Na ce maka in ba dan Asiwaju ya buɗe boda ba, da mun gane ba mu da wayo. In dai irin wannan tafiyan da suka doko da suke tafiya da shi ne. A yau ɗin nan ka ce ma shi Abukari ya tashi yau ya yi dala ko na shinkafa ko na alkama, a ce da gaske ba su fitar da kuɗi sun je sun siya a kasuwa ba, wanda aka noma ne na gaske, wanda su ne suka yi sanadiyar aka yi wannan noman nan, a ce su yi dala.
Wanda 'yan Najeriya suka noma.
Wanda 'yan Najeriya suka noma, kuma a 'yan Najeriya din kuma wanda gwamnati ya ba da taimako tur Abukari din aka yi noma din da gaske din, a ce a yi dalansa na miliyan 1. Baran gaya maka, ko ka ce za ka je ka siya, yaranmu ne a hannunsu kuka siya. Duk ba abin da za ku gaya mana wanda mu ba mu gani. Amma mu muna gaya maku, yau na fito in gaya ma minista gaskiya tsakanina da Allah. Ba Asiwaju ba.
Shi wannan korafin Kun taɓa ƙoƙarin ku gan shi, ba ku samu damar
Da ƙaramin minista. Ina za ka gan shi? A ranar da na gan shi man ka gan yadda yake, wani zazzare ido, wani zazzare ido yake.
Kun gabatar mai da wannan korafin?
A to, mutum ba sai ya baka masa nan za ka mai magana ba. Wani zazzare ido yake, ba za ka iya zare mana ido ba. Gaskiya muka fito. Kuma wallahi kujerar nan da kake zo ne a kai, wallahi tallahi ba naka ba ne, na Najeriya ne. Kuma baran gaya maka, mu ƙoƙarin Asiwaju muka gani, ba ma kuma so wasu abubuwa su ce mu muka taɗe abun. In ba haka ba, ai ko ofis ɗin nan mu mun isa, wallahi mu sa ofis ɗin nan gagare ka da muka da sha hannu.
To yanzu misali, wani shawara kuke ganin za ku bashi a game da gyara abubuwa?
Ko ka ba waɗannan shawara, ba doka za su yi ba. Shawaran da nake badawa ine na riga na faɗa. In da gaske ne, ba ma so duk waɗannan kayan da ya sun riga sun riba da suke rabawa, ana ce sai manomin da kace wai suna murna Birnin Kebbi, sai sun je sun dasa kaya kasa sannan su san da cewa a sai abin da aka ba su karya ne.
Ba mai kyau ba ne.
Su zo gani ga su, mu je inda kaya suke in nuna masu, sai mu gwada da su mu gani. Ai babu karya a nan. Sai sa na ce maka ba sance boko ba ne, sance wai kai doctor ne, kai waye ne, kai duk waɗannan duk ba shi ba ne muke yi a nan wajen in aka zo ɓangaren noma practical.
To amma ba kallon wani zai kalli cewa waɗannan korafin da kuke yi, kila ko abin da kuka nema ne ba ku samu.
Ba abin da muka nema wanda Allah ba zai bamu ba. Yanzu ba na gaya ma ba, na ce ba su badawa ba, na ce wanda suka badawa kuma ba mai kyau ba ne ba, ba ma noma ne. Kai baka gani na duk inda nake shiga? Ni ba wai mai zaman cikin ofis ba ne. Ni asali na cikin gonan nake shiga, in je na yi monitoring manomin da gaske, in mallake filayen da za a yi aikin na gaske. Idan da gaske suke na koro, na gaya maka tsakanina da Allah, su kira kungiyoyi wanda suka tabbatar da cewa kamar a Neja, Abuja, Kaduna, duk wani state gabaki ɗaya, su duba wanne ƙungiya ne suke da ƙarfi da gaske, ana ji da su a wajejensu, kuma suna da fili, suna da manomin na gaske a kasa. Su kira su: manomi nawa kuke da shi? Muna da manomi kaza. To mun ba ku kaya kaza, muna so wata kaza ku dawo mana da kaya kaza, Najeriya ya gani a kasa. To a nan ne na san da gaske suke. Ka fahimci maganar nan aiko? Sannan kuma in ba za su iya yin wannan ba, su kira waɗannan ƙungiyoyin nan su ce to kuna da mutane, kuna da noma, kuna da gonaki wanda za ku aiki, wanda ƙarfin ku bai ke ba, to za mu ba ku kuɗi adadin kaza, ku kawo economics of production. That is abin da ake kira economics of production, ana kira lissafi da farashi abubuwan da za aikin noman, ku kawo mu gani na hekta guda ɗaya. To kana da hekta 100, hekta 100 ya kama kaza, mun baka kuɗi hekta 100 ɗin nan.
Daga nan zuwa wata 3 ko wata 4 muna so ka fito ka zo ka gaya Najeriya me ka fitar da shi a wannan wajen nan. Ai su sun fara koya ma wasu karya.
Ko?
Kwarai da gaske. Ba mutum an ba shi kaya. A nan Neja, a nan Neja ya faru da mu.
To yanzu kana kallon
Bago ya doki kaya ya ba wani dan taliki. Ya ce ya je ba manomi kamar ina gani kamar 3,000 ko 4,000. Wallahi tallahi Lokoro, kosan da aka zo kayan da yake kusan 6 billion naira, kosan da aka zo na gani abin da ya biya a cikin wannan kayan bai wuce 22 million ba, ya ba da paddy rice buhu 30. Ana magana billions. Da aka zo aka kama shi, Bago ya ce bai yadda ba, shi ba irin wannan ba ne. Ya fara tada rikici shi Bago kenan. Ya je sa aka kama wannan bawan Allah nan. Ka san me ya ce ne? Cewa wai ai ambaliya ya kwashe kaya ga baki ɗaya. Gwamnati ne suke koya ma irin waɗannan mutane. Sabida me yasa na faɗa haka? Su da suka ba da kayan, su gwamnatin, su sun san da gaske idan bawan Allah nan ya yi amfani da kayan nan ko bai amfani da kayan nan ba. Kuma sun kuma san lokacin da aka sayar da kaya.
Saboda suna da hanyoyin sanin hakan.
Wallahi sun san lokacin da ya je sayar da kayan nan, sun san wa aka sayar wa kaya, amma ba za su yi magana ba. Sai abu ta lalace sai a ce wai a je kotu. Me amfani zuwa kotu nan ne wai?
Wato na fahimce ka, kana ganin tsare-tsare da shirye-shirye na inganta harkar noma a Najeriya, kana nufin da gwamnatin tarayya da jihohin duka suna da irin nasu matsalolin?
Eh to, ai kaga kamar yanzu na faɗa. Na ce gwamnatin ma sun koya ma wasu mutane ma tunda ba za su bi gaskiya ba. Kun san inda asalin manomin nan suke, kun san asalin wanda suke tare da manomin nan na gaske, ba karya ba ne, wanda suke da fili a kasa. Yanzu a yau ma da muke da na'ura kala-kala, iri-iri, wanda ina ce maka ana noma a nan wajen, in gida aka gina a nan wajen, kana iya shiga cikin wayanka ka duba da gaske ana noma ko ba a noma a nan wajen. Me abin wahala a ciki yanzu? Idan mutum ya ce maka yana da hekta 100, ka tabbata yana da hekta 100 din. Wallahi Nokoro, inda da gaske gwamnati yake, ba kuma wai ina faɗa akan Asiwaju ba ne, saboda mutum ɗaya bai isa a gyara Najeriya ba.
Sai an taru.
Mutum ɗaya bai isa kuma ya ce wai abun ɗaya da yake so a yi dole sai an yi shi a Najeriya, bai yiwuwa, saboda mutum wajen miliyan 200 ne. Sai yasa aka kawo su minista ya zo ya saya ya monitoring menene su director suke yi. PSI accountability ne, ibade menene ya faru, ya aka kashe kuɗin ministry. Ba lalle ba ne shi ya san ya aka tafi da kuɗin ba, amma shi don aka kawo masa ya duba abin ya da gaske ana yi a haka, ana yi a haka, shi zai sa hannu ya fitar masu da kuɗin su je su yi. Amma abin da ne ke faɗa nan wajen, da minista da waɗannan directors ɗin nan da ake faɗa ɗin nan, sunan matsala yake. Su suke kawowa kungiyoyi da kansu, su saka da kansu. In sun ga ƙungiyar da ma aka turo masu na gaske, wanda yake noman na gaske, wallahi tallahi ba su doka wannan ƙungiyar.
To me yasa?
Saboda ba zai ba su cuwa-cuwa ba. Kwarai da gaske.
Sai na bogi kawai.
Ba zai ba su ba. Shi yana gani ya samu opportunity da bai samu ba tun daga baya na yin aiki, gara ya jajirce ya je ya aiki da kayansa, ya karɓa kayan shi ya je aiki da shi. To da zara sun ga kai irin wannan ne, to ba za su yi tafiya din da kai ba. Ka fahimci maganar nan aiko? So don aka Asiwaju kaɗai bai sa ya gyara Najeriya ba. Amma ni na kira har yanzu da minista da directors su ji tsoron Allah, su yi abin da ya dace. Ba wai kawai kullum an dinga juye-juye a waje ɗaya ba ne. Yanzu duba abin da yake faru a duniya yanzu tsakanin Iran da America da Israel. A yanzu a haka me muka san makomanmu? Aka yi taho, Allah ya kwato mu, Allah ya taimake mu, aka zo aka yi shugaban Muhammadu Buhari a 2015. Pandemic ya shigo 2018, 2019, 2020, ko ba haka ba ne? To in ba don Allah ya taimake mu, shi shugaban Muhammadu Buhari marigayi ya jajirce, ya ce dole a koma gona.
To aya wannan lokacin da aka kulle border, ina za ka sai abincin to?
To.
Border fa da aka kulle ma, ba na ma magana yanzu border kasa da kasa. State by state a Nigeria fa ya kulle border fa. Yanzu zan tashi a wannan lokaci in je Neja, kai ba ma Neja ba, daga gida na zuwa gidan makotana ma matsala ne mini a wannan lokacin nan. Saboda ba lalle ba ne a banni jami'an tsaro su banni na je ba. Ko ba haka ba ne? To amma inda ba yi noma ba, ba Buhari ya riga zuwa daga zuwansa ya ce a koma gona, ya fitar da kuɗi sansirin, ya ce ga bashi nan na ba da aje a yi noman nan, aka ringa yi, akwai masu yi, akwai wanda ba su yi. Eh, tabbas ba za a samu dare fasar dare wanda aka ba kayan nan wanda za su yi wannan noman ba, ko ba haka ba ne? Amma ni na mai jajircewa, na mai tabbatar maka an samu kashi 50 sun yi wannan noman da gaske.
A zahiri.
In ba haka ba, wallahi tallahi, a lokacin da aka yi wannan lockdown ɗin nan, da mun gane ba mu da wayo a kasan nan. Yanzu irin wannan ya faru yanzu, a ce Niger ko ina ya kulle boda yanzu, ba jirgin sama da zai sauko mana, jirgin ruwa ba za ta zo mana ba. To baran gaya maka, ba mu wata 6 me wata 6, ba mu wata 3 na koro, wallahi tallahi sai ka tausaya ma 'yan Najeriya.
Saboda?
Saboda babu abincin. Dama ba shigo da shi. Yanzu na gama gaya ma, na ce maka shi Asiwaju da ya gan da cewa za a kwata masa tafiyan kuma talaka za su sha wahala a kan alkararka da ya doka masu, sai yasa ya buɗe boda, ya ce a shigo da abinci tukunna. Yanzu akan sare-sare ake, sare-saren da ake kuma in ka duba duk yawanci abubuwan da ake har yanzu, wannan ni na mai har yanzu na faɗa, Berebe ne, ba dan arewa ba ne. Wannan PS ɗin nan da yake wajen yanzu, permanent secretary na Federal Ministry of Agric, shi yake ta ƙoƙari, yake ta tsare-tsare yadda abubuwa za su daidaituwa akan harkar noma a Nigeria. Amma da ta minista ne, abun kunya ne Abukari ya fito mana yanzu ya ce wai na raba kayan noma na rani. Kai kana minista na tarayya na Nigeria ga baki ɗaya, sai yanzu kake ba manoma kayan noman rani. Kayan noman ranin nan last month aka ce wai an je an ba da a Jigawa, an ba da a Kano, an ba da a Katsina, an ba da a Kaduna last month, January na koro noman rani. Bayan yanzu Abuja an yi ruwa, yanzu Abuja ya kaso uku ko so huɗu ai a wannan shekarar. To wane noman rani kuma? Babu. An kwashe kuɗin noman rani, an zo ana mana karya yanzu wai ana raba kayan noman rani. Wannan kayan yanzu kuma in aka zo kuma noman damuna kuma za a zo a dinga mana karyan banza kuma wanda baya ciki. Na can da gaske suke su ba da bashi kayan noma. Ba ma so ku ba mu, ba ma so ku ba mu kyauta.
Kana ganin hakan shine mafita?
Kwarai da gaske. Ni na gaya maka, mu matasan Najeriya, manomi matasan Najeriya, mu ba ma buƙata su ba mu kyauta. Dama sun ce in ka ba dan Najeriya kaya kyauta ba zai san amfaninsa ba, kuma ba zai kara aiki ba. Mu ba ma so, mu ku ba mu bashi. In kun ba mu bashi kayan nan, ku gaya mana yaushe za mu dawo maku da kayan nan. Idan za mu dawo da ita kuma, ba za mu dawo maku da ita ba fa a koye. Mu dawo da ita a fili, duk duniya su gani da cewa idan buhu shinkafa guda miliyan 2 kake buƙata hannuna, buhu shinkafa miliyan 2, 100 100 kg kake buƙata hannuna, idan 20,000 metric ton kake buƙata hannuna, ba wai in zo in loda shi a wani waje ba ne ba a gani ba ne. A'a, ranar da zan je maka handing over cewa to ga kayan da kuka bani, ga abin da muka yi da ita, a kira duk ɗan jarida, kowa a fito wajen, a nuna wa duniya cewa bashin da muka ba Hima Youth Farmer Association of Nigeria ya dawo mana da abin da muka ce dawo da shi, ya cika ko bai cika ba, sai a gwada a nan wajen. Ko ba haka ba ne?
Duniya ta gani.
Duniya ta gani. Amma sance ka bani kaya kyautan nan, a juhunka kake ba duk SA na minista din, duk SA din, duk wanda suka kewa da shi, su suka zagayowa da kamfanonukansu da kungiyoyinsu da daraktansu, su suka anshi kayan daga hannunsu. Kuma ni na mai tabbatar masu su kalle mu sosai, suru-suru, ba wai ba mu san me muke ba ne.
Idan ta tashi, Asiwaju, mun san me Asiwaju yi, za mu kare shi.
To, ciyaman, kana da saƙon ɗaya, me ya kiranka ga 'yan Najeriya?
Na'am?
Cikin saƙon ɗaya, me ya kiranka ga 'yan Najeriya?
To, 'yan Najeriya, abin da zan faɗa, in aka zo ta kan manomi, a kuri za mu yi mu ci gaba da gani take-take rawansu har mu gan inda za mu kai ƙarshe tare da su.
To, Mr. President.
Ban da wannan ba abin da zan iya ce a yanzu daga nan wajen.
To, Mr. President, muna godiya da wannan gayyata da muka amsa maka, da fatan nan ga muka kwasa ƙofa za ka ƙara mu na dama. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na Abuja a yau. A madadin bakon namu, shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa, wato ta Haifan, sai kuma injiniyan da suka sada mu da ku, ni Yusuf Sholo Koro na jagoran ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma salam.